أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wato haɗuwa a wannan wato karatun namu, wato na koyon baki, wanda insha Allah abinda za mu iya gaya wa wato mutane, duk wanda za su bibiyi wannan karatun, ko da bai iya wato baki kwata-kwata ba, da yardan Allah muna fatan a kwana ko dai a darasi 6, a darasi 6 insha Allah wato zai koya baki. Amma sai in ya ɗauki abun shi ma yana so ya koya, kuma in ya bi ka'idoji da wato an ce wato ya bi su. Da farko shi wato mutum in yana so ya iya karanta Kur'ani ya kuma iya wato rubuta duk wani Larabci, babu makawa, ba yanda za ka yi sai ka bi ta hanyan wato koyan baki. In baka koya baki ba, to daman duk abin da kake yi zai zama kamar mutum ne ya je makaranta ko ya ce zai je higher institution amma kuma bai yi wato ainihin primary ba, wanda abu ne ba mai yiwuwa ba. To sanadiyan haka sai na ga akwai ‘yan uwa da dama waɗanda sun buƙaci wannan ɗin, shine na ce to bari in zo mana da wannan karatu a matsayin course wanda za a yi shi a wato darasi 6. Darasi 6n nan kuma da yardan Allah za a yi bayani akan duk abin da ya shafi baki, kuma za mu yi amfani da whiteboard kamar yadda wato ake gani, da abin da ya kama na rubutawa, na sa alama da sauransu, duk za mu yi amfani da wato whiteboard saboda ya taimaka mana mu fahimci bakin. Jama'a, sai wato a bi mu kuma a kasance da mu saboda wato fahimtan wannan abun, kuma abu ne mai amfani. Da farko mutum in ya ce zai koya baki, sai ya san abin da ake ce mishi huruful hija'iyya. Kaga sai ya san abin da ake ce mishi huruful hija'iyya. Da farko kenan sai ya san abin da ake ce mishi huruful hija'iyya. An ce huruful hija'iyya nan shine a boko, a wato boko muna ce mishi alphabet kenan, ABCD zuwa wato Z, wanda duk yaren da kana so ka koya, to lalle ne sai ka san wato huruful hija'iyya nashi kowane yare. In ba haka ba za ka iya rubutu ba, ba za ka kuma iya karatu ba. To kuma matsalan da ake iya samu, wani yana koyan wato huruful hija'iyya ɗin sai yana ambata shi da yaren shi, wanda kuma daman kowane yare yana da wani kalima wanda zai iya yiwuwa ka ga ba a samu a wani yare ba. To haka nan Larabci yana da wato wasu words wanda sai ka zauna takanas ka koye shi su wato a yanda suke furta shi, saboda ba wani yare a duniya wanda yake da wato wani kalima na Larabci. Misali kamar dad, duk yaren duniya an yi ittifaki cewa ba wato yaren da akwai harafi na dad a ciki bayan wato Larabci. To don haka duk wasu word ɗin sai ka tsaya kuma ka wato ƙoƙarin fahimta, ka ji yanda za a wato furta shi yanda ake furtawa asali. Don haka Farkon abin shine alifun, kamar yadda muka ga haka, wannan shine alifun. Kuma shi alifun ɗin nan yana daidai da A, yana daidai da A, kuma ana furta shi a, alifun. Yanda ka sani ake furta shi alifun, daidai yake da A da muka sani. Wannan shine alifun kenan. Alifun. Bayan alifun sai kuma muna da ba'un, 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 wanda shi kuma daidai yake da B. Da wannan ba'un da B ɗaya suke. Wato kaga kenan Hausa tana da ba'un, Turanci ta ma tana da ba'un, da sauran yarurruka da ka sani suna da shi. Babu wato saɓani akan wannan. Haka kuma suna da alifun suma. Sa'annan sai kuma ta'un, wanda ita tana da ɗigo biyu. Ba'un kuma in ka lura sai za ka ga tana da ɗigo ɗaya ne a ƙasa, amma kuma yanayin zanen duk iri ɗaya ne. To sai ta'un. Wato ita ta'un ita kuma tana daidai da T, daidai take da T. Kenan Hausa tana da wato ta'un, hakanan Larabci tana da ta'un T, Turanci ma tana da wato ainihin ta'un. Wannan ba wani saɓani, hakanan kuma da yarurruka da ka sani. Ta'un shine T. Bayan wannan sai kuma wato tha'un, tha'un, wanda da ba'un da ta'un da tha'un in ka zo koyon rubutawa, bambancin ba'un yana da ɗigo ɗaya amma a ƙasa, ta'un ɗigonta biyu a sama, tha'un tana da ɗigo uku. To wannan a nan wato ta taɓurzan wato ta fara. Hausa ba ta da wato wannan kalima wato na ta'un. Hausa ba ta da ta'un. Ba ta'un a Hausa. Ba tha'un, I'm sorry, ba tha'un, tha'un a Hausa. Sai mu ga yanda wato ake furta shi, mu wato gane ita Hausa ba ta da wato wannan kalima ɗin. Ana furta shi ne sai mutum ya kalli wannan ɗina, tha'un, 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 tha'un. To haka ake wato furta wannan ɗin yanda mutum ya ga na buɗe wannan ɗina, duk da akwai duhu a inda nake. To wannan kenan tha'un. Kamar yadda na gaya mana, wato Hausa ba ta da wato wannan ɗin. Amma in an zo rubutawa, ana rubutawa ne da TH, wato tha, tha, tha'un. To wannan kenan. Sai mutum ya kokarta, kuma za mu ba mutum dama na tsawon kwanaki ko 3 saboda mutum ya tabbata ya koya rubutawa, ya koya furtawa da karantawa daidai. Banda wannan ma, shi baki yana bukatan ka zamo duk wani kalima da an buƙaci ka rubuta, ko a ce ma me wannan a tsakiya an ɗauka ma, ba sai ka yi kirge ba, kawai za ka iya cewa kaza ne. To duk wanda ya koya wannan, to ya koyi kashi 70 cikin 100 wato na baki. To muna sa'un. Bayan sa'un sai wanda ake cewa jimun. Jimun sai mu lura da yanayin rubuta shi, saboda rubutawa yana wato ba da wasu. Har ni ɗin ma kun ga yanayin yanda na rubuta shi, ban ajiye shi yanda ya kamata ba. To Jimun kenan, shi kuma shine J. Yanda ka san J dai shine J, wato J. Ka dai san J ko? To wannan J ne. Yanda J, wato wanda ake cewa J, J kenan yake, to haka nan jimun ma yake. Ɗaya suke. Wato kenan da Hausa da Turanci da yaren da ka sani akwai G, to duk suna da wato wannan ɗin. Kuma in ka lura sai za ka ga shi ma an yi wannan ɗin da kuma ɗigo a ƙasa. Yanzu a sifofi da muka yi gaba ɗaya, don ka yi sauƙin haddacewa, mun yi sifa mai kamar one, wato alif, shikenan sai mun yi duk sifa iri ɗaya da ba'un da ta'un da tha'un, bambancin su menene? Ɗigo. Ba'un ɗigon shi ɗaya, ta'un biyu a sama, tha'un kuma wato guda uku a sama. Kuma na ce mana tha'un, na nuna mana yadda ake wato furta shi saboda wato babu shi a yaren Hausa. Tha'un. To sai wannan jimun. Jimun shi kuma na ce mana yana daidai da wato J. To bayan jimun sai kuma ha'un. Sai mu lura wannan ana wato samun kuskure, shi ma yana nan kamar jimun amma bambancin su shi ba shi da ɗigo ne kwata-kwata. Kuma yanayin furta shi shi ma babu shi a Hausa, hakanan kuma babu shi a Turanci. Don haka ba wai za ka ce ya ha ba ne, a'a, ba H ba ne shi, shi ha za ka ce ha, ha. Bari in buɗe wato wannan ɗina saboda in nuna mana yadda yake. Kyamara na sai in nuna mana yadda ake furta shi. Tha, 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 tha. Wancan tha'un kenan. Wannan kuma ha, ha'un, ha'un, ha'un. Kaga sai ka ba wato yanga ba ne don ka ce ha sai da ka danne muryanka, to haka ake kiran shi ha'un, ha'un, ha'un. To wannan kenan, wannan kenan. Wannan shine ha'un kenan. Sa'annan kuma sai wanda ake cewa kha'un. Sai kha'un shi kuma ga yanda yake, shi ma ɗaya yake da su jimun amma kuma yana da ɗigo a sama. In mun ga duk abin da muke rubutawa, wato sifofi uku ne kawai mun rubuta. Akwai sifa na wanda yake kamar sanda, alif kenan, sai kuma sifa na ba'un da ta'un da tha'un duk su iri ɗaya, sai kuma sifa wato na jimun da ha'un da kha'un wanda su kuma sifofinsu in ka lura a rubutawa iri ɗaya suke. A furta shi kuma wancan jimun na yi mana bayani, ɗayan kuma wanda ba shi da ɗigo kwata-kwata ha'un, ha'un. Sa'annan wannan shi ma sai mu lura da kyau babu shi a Hausa, shi kuma shine kha'un. Sai ka ɗan kumbura baki saboda akwai haruffa da ake ce musu huruful isti'la'i, wato harafi wanda suna da ɗaukaka a taƙaice, su sai an kumbura baki wato ake furta su. To su ɗin guda bakwai ne. To shi kha'un shi ma yana daga cikinsu, wato memba ne daga cikinsu. Don haka sai mutum shi ma ya ga yadda ake furta kha'un ɗin shi ma, saboda wato mutum ya samu ya ƙoƙarta ya furta shi a yanda ya kamata. Zai ce kho, kho, kha'un, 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 kha'un. Wannan kenan kho. Kaga babu shi kenan a wato yaren Hausa, hakanan kuma babu shi a wato Turanci.
To wannan kenan kha'un. Bayan kha'un sai wanda ake cewa dalun. Wannan kam akwai shi a Hausa, wato dalun. Dalun wannan shine D da muka sani. Wannan shine D da muka sani. Ɗaya suke su, dalun da D abu ɗaya suke. Baka da matsala, kana da shi a Hausa, kana da shi a Turanci, kana da shi a yarurruka wato mabambanta. Dalun kenan. To wannan kenan. Kuma ka ji yanda ka ga yanda aka rubuta wannan. Mun zo sifa kenan na nawa? Mun zo sifa na wato huɗu. Bayan mun yi sifa wanda shi ɗaya ne yake alif, sai kuma mun zo sifa na ba'un da ta'un da tha'un, sai mun zo sifa na jimun, ha'un, kha'un, na uku kenan. To yanzu mun zo sifa na huɗu a rubutu kenan. Sifa na huɗu wanda bambanci tsakanin waɗannan sifofi da muka yi a baya uku ɗin nan su gaba ɗaya ɗigo ne. Wancan su uku jimillar su, wannan ma su uku jimillar su, ga wancan shi ɗaya. Yanzu mun yi abubuwa guda bakwai, amma sifa da zaka lura da su sifa ne kawai guda uku da kuma wato ɗigo-ɗigo. To wannan shine dalun wanda na ce mana shi daidai yake da D. To bayan wannan sai kuma zalun, sai kuma zalun wanda shi kuma akwai ɗigo a sama. Bambancin su a sifa na rubutu, wato wannan yana da ɗigo a sama, dalun kuma ba shi da wato ainihin ɗigo. Wannan shine wato bambanci. Sai dai kuma inda gizon yake saƙa shine wurin furtawa. To don haka za mu ga yanda ake furtawa, za mu ga yanda ake wato furta shi. Shine za ka ce zalun, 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 zalun. Da shi da tha'un wato wurin furtawa ana furta su ne kusan ɗaya. Wancan tha, wannan za, mafitansu wato ɗaya ne, mafitansu ɗaya ne. Tha, za, za mu je ɗaya don su uku ne wanda duk mafitansu a waje ɗaya ne yake. Sai ka lura da kyau, tha'un wancan kenan, wannan kuma za, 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 dalun, zalun, zalun, zalun. To wannan a taƙaice kenan shine wato wanda yanzu muka wato yi shi. Zalun wannan kenan shine zalun, zalun. To bayan zalun sa'annan kuma sai wato ra'un, ra'un wanda yake a madadin wato R. Duk da in mun shiga karatu in yayi gaba za mu ji bayanai game da hukunce-hukunce da shi ra'un yake ɗauka, amma a taƙaice mu bar shi a matsayin R, mu bar shi a matsayin R. Wannan kenan shine ra'un. In ka zana haka shi kenan. Wannan kenan mun zo sifa na nawa? Na biyar. Ra'un, wannan ra'un. To bayan ra'un sai kuma zayun, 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 wanda bambanci tsakanin ra'un da zayun a rubutu ɗigo. Zayun yana da ɗigo a sama, ra'un shi kuma ba shi da wato ɗigo. Amma a furuci to zayun shine Z, shine Z, shine Z, zayun. Duk abin da ka ji Z to da zayun za ka yi amfani, ba da zalun ko za'un da za mu yi shi nan gaba ba.
To wannan shine a matsayin Z yake, zayun, Z. Wannan ba shi da matsala, ba sai mun wato nuna wa mutane yadda ake furta shi ba. To bayan zayun sai sinun, sai sinun. Wato shi sinun shi kuma shine S, shi ma ba shi da wato matsala. S, yanda ka san S yake to haka shi wannan yake. Yana nan a duk inda S yake to shi za ka ɗaura. To shi ma ba shi da matsala, kuma ka ga yanayin rubutun shi yanda ake rubutawa. To bayan sinun sai kuma wato wanda a rubutu sun yi kama shine shinun, amma shi akwai ɗigo guda uku a saman shi, shinun. To yanzu mun yi abubuwa masu ɗigo uku guda nawa kenan? Masu ɗigo uku guda biyu. Akwai tha'un a baya, shi mai ɗigo uku, sannan kuma yanzu mun zo kan shinun, shi ma yana da ɗigo guda uku. To kuma ina jin wannan su ne iyakan masu ɗigo guda uku. Ba za ka ƙara samun masu ɗigo uku ba kenan, ka gama. To shi shinun kuma yana daidai ne da SH. Duk abin da za ka rubuta SH, sh, to shi ne za ka rubuta da wannan. Wannan shi ma ba shi da matsala, mun sani akwai shi a Hausa, akwai a Turanci, akwai a sauran wato yarurruka. To wannan kenan. Sa'an nan sai wanda yana da ɗan matsala amma ba mai yawa ba, shine swadun. Swadun. Bari mu ga yadda ake furta shi, amma a taƙaice bayani game da furuta swadun shine sai ka furta shi yanda ka san sinun, amma sai ka kumbura baki. A baya a lokacin da nake mana bayani akan kha'un, na ce mana akwai huruful isti'la wanda su sai ka kumbura baki kafin ka furta su. To daga cikin huruful istila ɗin akwai swadun. To don haka shi bambancin swadun da sinun shine kawai kumbura baki. Sinun S ne ba tare da kumbura baki ba, swadun kuma S ɗin ne amma kuma sai ka kumbura baki. Shine gashi nan, bari in bamu misali saboda wato a fi fahimta. Kaga sai ka ce swadun, swadun, ba swa ba, a'a, wannan kuskure ne mutane suke sai su ce swa, a'a, swa, swadun. Kaga sinun sai ka ce s, shi kuma sai ka ce swadun, swadun, swa, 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 shine bambanci. Swadun dan yana cikin huruful isti'la'i. Wannan shine a taƙaice bambanci tsakanin sinun da kuma wato swadun. To wannan kenan. Bayan swadun sai wato wanda ya fi kowanne a cikinsu wato matsala, amma ga wanda bai mai da hankali ba. Wanda ya mai da hankali kuma shi ya fi kowanne a cikinsu sauƙi zai iya cewa. Kasancewar kome in ka mai da hankali to shi ya fi maka sauƙi. To don haka shi ne wanda duk yaren duniya ba su da wannan harafi sai Larabci, shi ne dadun. Ga shi nan dadun, wanda a rubutu iri ɗaya suke da swadun, kawai bambanci ɗigo. Mu dai lura, abu ne wanda yake buƙatan hadda, kuma duk wanda bai tsaya ya yi haddan nan ba to kuma gaskiya ba shi da ranan da zai koya baƙi. Amma an kai haddan nan, to a darasi shida da na faɗa mana, in Allah ya yarda, to ka tattara duk wani abin da ake cewa baki, sai dai a fara kicking ɗinka, ka fara wato ainihin karatu, a kuma yi guiding ɗinka da abubuwa da za ka wato lura. To wannan shine dadun. Shi kuma in ka zo furta shi, da farko yana da shi ma sifa na huruful isti'la, wato wanda ake kumbura baki a kansu. Ka gane wannan yana da Sifa na huruful isti'la'i wanda sai ka kumbura baki a kansu ɗaya tukun. Sa'an nan kuma gashi nan sai ka wato karkata harshenka ya wato taɓa ɓangaren turmayen wato haƙoranka na ɓangaren hagu ko dama, duk wanda ka sanya shi yayi. Za ka karkata kuma ka kumbura baki kafin ka ce ba, ba, ka kumbura baki kuma ka karkata ka ya taɓa wato wancan ɓangaren. A misali gashi nan shine zan ba mu misali yanzu wanda kowa zai iya gani, shine ake cewa ba, bodun, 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 bo, bo, bodun. Wannan yana da wato bambanci da sauran kamar yadda muka faɗa. Bodun, shi bodun, bo. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, bo, bo, bodun. To wannan a taƙaice sai mutum ya tsaya wato ya koya yanda ake furta su su duka, saboda ya yi ƙoƙari ya samu damar iya karanta a Kur'ani yanda ya kamata. To wannan shine a taƙaice bodun kenan. Bayan bodun sai wanda ake cewa ta'un, wanda shi ma mu wato ɓangaren Hausa muna yawan samun matsala, sai mu ɗauka lanƙwasasshen D ne wato ɗa, kamar mutum yanda ake rubuta ajami ana amfani da shi a matsayin ɗa, amma to kuma a Larabci ba ɗa yake ba. Mutum ya gane wannan, ba ɗa ba, ba za ka ce wasama'i wa ɗarik ba, a'a, ba ɗa ne yake ba, shi ta yake. Shi ma yana da sifa wato wanda ake kumbura baki. To sai ka ce ta, ta, ta. Shi wato mafitansu da ta'un abu ɗaya suke, da ta'un da ta'un abu ɗaya suke. Bambanci shine ta'un ba za ka kumbura baki ba, ta'un shi kuma za ka kumbura baki. To wannan shine bambanci. To amma in ka ce ɗa, to wannan baka wato kira shi ba kenan, sai dai ka karanta shi a Hausa. Amma ta za ka ce ta'un. Sai bari mu kalle shi zahiri yanda ake furta shi, kamar yanda dai na gaya mana sadun da sinun bambancin su kumbura baki, haka nan ma wato ta'un da ta'un. Ta'un wancan ta wannan kenan, wancan kuma ta ba kumbura baki. Amma dai gashi nan zahiri yanda ake furta shi, sai ka ce ta, ta. Wasama'i wa ta, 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 ta. Wancan ta, wancan kuma ta, ta. Shine ba ɗa ba, ba ɗa'un ba, ko ka ce ƙa, a'a, ba ɗa ba, a'a, ta, ta. Yana da kurkusa sosai da wato ta, kawai bambancin su ta ba za ka kumbura baki ba, ta shi kuma za ka kumbura baki, shine bambanci. Sai mu lura kuma wato mu bambance su. Wannan kenan a taƙaice game da wato ta'un. To bayan ta'un sa'annan sai kuma abin da ake ce mishi za'un. Za'un wanda shi ma akasari ana samun wato matsala wurin kira. Za'un shi kuma sai mu gane akwai wanda muka yi mai kama da wato za dalun, shine zalun, zalun. To bambancin wannan da wancan shi ma wannan yana cikin harufan da ana kumbura baki, wancan shi kuma baya cikin wato harufan da ana kumbura baki, shine bambancin su. Don haka in ka ce za wancan kamar yadda muka yi bayani, duk da dai yanzu ma zan nuna mana. To in ka ce wancan za, wannan kuma sai ka ce za, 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 za. Amma dai bari in nuna mana saboda wato ‘yan uwa su fi fahimta Shine za ka ce dha, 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 dha. Inna Allaha la yahdi al-qawma zalimin. Dha, dha. Kaga wancan ka ce dha, dha, wannan kuma sai ka ce dha, dha. Kaga ka kumbura baki, ka tattara baki, sai kuma ka kira shi a yanda wancan yake fita, don mafitansu ɗaya ne, amma kuma wannan yana da sifa na kumbura baki, wancan kuma ba shi da sifa. To shine bambancin. Allah ya sa wato muna fahimta. Sa'an nan bayan wannan kuma sai bayan za'un kenan sai ainun. Ainun wanda shi ga yanda yake ainun, afwan yanayin rubutu ɗin mun ga dai gashi nan. Wannan shine abin da ake cewa ainun. Kuma shi ba ainun ba, ba a kumbura baki, shi baya da sifa na kumbura baki. Shi a yanda ka sani. Bambanci ba za ka kuma ce a ba, don ba su da alaka da a. Shi a ne a wuya ike. A, ainun. Bari mu nuna wa mutane saboda shi ma a fahimce shi yanda ya kamata. Shine wato mutum zai ce a, ainun, alaihim, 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 a. To wannan shi ma ba mu da shi wato a Hausa, don haka sai mutum ya tsaya ya koye shi takanas. Amma in ka ce za ka kawai karanta shi a Hausa ko Turanci, to fa ba za ka iya kenan karantawa ba, saboda babu shi a wato yarenka ko yaren da kake amfani da shi. To bayan wannan ainun sai wato wanda ake cewa ghainun. Shi kuma ghainun, afwan na ɗan gyare-gyare, ghainun kaga shi ma iri ɗaya yake da ainun a rubutu, amma bambanci shine shi akwai ɗigo a sama, ainun kuma ba shi da wato ainihin ɗigo. To don haka wannan shi ake cewa ghainun. Ghainun. Shi ghainun shi kuma yana cikin harufa waɗanda ake kumbura baki su shi ma kenan. To don haka ko da ka ce gha, kuma shi babu shi a Hausa ko Turanci. Ko da ka ce gha, ko in ka ce ga, to wannan ba daidai ba ne gaba ɗaya. Amma in ka ce gha, to ka yi kusa, ka ajiye shi a mafitan shi, amma kuma baka ba shi sifan shi ba. Menene sifan shi? Shine kumbura baki. Sai ka ce gha, sai nuna mana shi saboda wato ‘yan uwa su fahimce shi asali yanda yake. Wato shine mutum zai ce gha, gha, ghairil magh, magh, gha, gha, gha. To wannan kenan ghainun. Wannan shine wato ghainun. Bayan ghainun sai kuma wanda shi muna da shi a Hausa shine fa'un. Fa'un ɗin nan shi kuma shine F. Yanda ka san F haka yake, kawai abin da ya rage ma ka koyi rubuta shi da kuma wato yanda za ka yi aiki da shi. F shine fa. Sa'annan kuma sai wato wanda ake cewa ƙofun, ƙofun, ƙofun. Ka gani? Ƙofun. Shi kaga shi da fa'un da ƙofun a rubutu kaga kusan iri ɗaya ne, amma kuma fa'un ɗigonsa ɗaya a sama, ƙofun kuma yana da ɗigo biyu a sama. To a wurin furta shi, shi kuma ana dai kwatanta shi da Q, amma kuma fa ba Q ba ne ba, ya fi wato ainihin Q. Saboda shi in ka ce, in ka kuma ba lankwasashen K a Hausa wanda ana ce kamar a ce ma ƙarya ko a ce a ƙara, ba haka ba ne. Lankwasashen K daban, shi ƙa yake, don shi mafita ne na wajen ainin ake ajiye shi. To wannan shi kuma ƙo Aka ce ma ƙo, ƙo, shi ƙo, ƙofun. Bari in nuna mana shi shi ma saboda wato ‘yan uwa su fahimce shi yanda yake asali. Ƙo, za ka ce ƙo. In ka ce ƙa, to wannan ka kira shi a mafitan shi, amma kuma baka ba shi sifa nashi na isti'ila'i ba. Sai ka ce ƙo, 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 ƙofun. Ƙala alam aqul, aqul, ba a ba ƙala, a ƙo, ƙala, ƙo, ƙofun. To wannan a taƙaice yanda shi kuma ake wato furta shi kenan. To bayan wato wannan ƙofun, sannan muna da wato wanda yake shi kuma haka yake, amma a darasi na gaba za mu ga yadda wasun za su caccanza. Wannan kuma ana kiran shi kafun. Wannan shi kuma ɗaya yake da K da muka sani, ɗaya yake da K, kafun. Wannan ɗaya yake da K. Yanda ka san K wannan da ke sama, to haka shi wannan za ka furta shi. To don haka kai baka da matsala akan wato wannan kafun kenan. Sannan sai kuma lamun. Wannan shine lamun, wanda shi ma ɗaya yake da wato L. Yanda ka san kake furta L, haka nan za ka wato furta wannan, shi ma baka da wato matsala da shi. Abin da ya rage kawai koya rubuta shi da kuma yanda za ka yi wato aiki da shi, lamun. To sa'an nan sai kuma mimun, wanda shi kuma ɗaya yake da wato M, wanda shi ma kamar yadda muka sani, abin da ya rage ma kawai aiki da shi da kuma koya rubuta shi, mimun. Sa'annan sai kuma nunun. Nunun shi ma wato shi ma ɗaya yake da N, N, nunun. Bayan N, nunun kenan, sai kuma wato wawun, wanda shi wawun shi kuma ɗaya yake da W, shi ma baka da matsala, kawai koyan karanta shi da kuma rubuta shi, wawun. Sannan kuma sai ha'un. Sai mu lura, wannan ba ha'un ka dama kanka ba, a'a, kawai ha'un, shi ɗaya yake da kuma H. Wannan shine H, ha'un, ba ha, ka zo ka ce home, a'a, home shikenan. Yanda H yake haka zaka ambata shi. Wannan shine ha'un. Sannan kuma sai wato ya'un, sai kuma ya'un. Wannan shi kuma ɗaya yake da wato Y. To don haka wannan gaba ɗaya muna da ragowa ɗin gaba ɗaya shi ma a Hausa, kuma akwai su a Turanci. Sanadiyan haka duk waɗannan za su wato ainihin yi mana sauƙi. Don haka abin da za mu faɗe shi na shawara ga duk wani ‘yan uwa shine, duk wanda yake so a tafi wannan karatun da shi daga farko har zuwa ƙarshe, to gaskiya ya zamo kar a samu akwai a yi darasi na biyu bai riga ya koya na farko ba. Dan an yi darasi na biyu bai riga ya koya na farko ba, to an riga an wuce shi, kuma ba ranar da zai kama wato mutane, sai ko la'alla in za a kuma yi wa wasu, ko kuma shi zai iya bibiyan abin wato a cikin wato YouTube ɗinmu saboda ya ci gaba da bibiya ko ya samu ya koya. Don haka sai mutum ya samu takarda da fefa don ya koya rubutawa da kuma ƙoƙarin koyan furta su su duka a yanda suke daidai. Wannan darasi sai bayan kwana 3 in Allah ya kai mu za mu wato kawo na gaba, wanda yanzu kenan saura darasi nawa mutum ya gama koya? Shine darasi wato 5 kenan ya rage mana.
Allah ya ba mu wato ikon koya, kuma Allah ya wato ba mu ikon aiki da abin da muke so mu koya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na gaya mana, wannan shafi insha Allahu ya ci gaba da wato karantar da mu kenan addini. To don haka sai mutum wato a nashi zarafi, a nashi dama, sai ya yi mana subscribe saboda wato mu samu daman yin karatu ɗinnan wataran ko da wato live da sauransu. Don yanzu duk waɗannan damammaki ba mu da su saboda ba mu riga mun kai matakin mu iya yin shi live da sauransu a wato YouTube ba, don sai kana da wani adadi na wato subscribers. Don haka za a iya a yi mana subscribe saboda wato mu samu waɗannan damammaki da kuma ci gaba da karatuttukan da kuma yaɗa karatuttuka na addini. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.